Sunana Shamsuddin Kokroko Abdulsalam Alidu, Daraktan Zaksaj Company Limited. To, kamar yadda kuka sani, lokacin hajji da umura ya kai, amma yanzu haka saboda muhimmanci umura cikin watan azumi, muna zuwa muku ne daga packaging da Zaksaj Company Limited muka shirya ma jama'a. Cikin packaging mu na umura akwai visa cikin, zamu ba ku flight, gashi nan kuma abincin da za ta cin daga wurin nan duka yana cikin, kuma COVID da za a yi duka yana cikin packaging mu da muka ajiye na umura. Indai kuma wanda Allah ya fuwace mai iko yana son yi umura cikin wata azumi, zai kira Zaksaj Company Limited a kan lambobin da yake gwada kan screen nan. Allah ya da zai samu umura ya yi shi cikin watan azumi da sauki.
Watan Ramadan na 'yan tawaye, a buɗe ƙofofin aljanna daɗi azumi. Yana da daɗi Ramadan, watan da lada yake. Marhaba bika azumi. Yana da daɗi Ramadan, watan da lada yake. Marhaba bika azumi.
Khadijatul Kubra.
Marhaba bika ya wanda ke saka ladabi. Marhaba bika ya kai farin cikin al'arabi. Marhaba bika hasken watan da kai dole abi. Ramadan ne.
Na'am, yau ne rana na 8 da mauli da ainihin tafsirin malam daga nan Abossey Okai. Yau malam ya tashi kan Suratu Safi. Suratu Safin nan kuma sura ce da ke da ayoyi guda 14, kuma madaniya ce. Malam ya yi magana a ciki, yake cewa sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Inna Allaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum bunyanun marsus. Malam ya yi magana akan zikiri, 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 har ya zo cewa inda Allah ke cewa wa'anda ke yaƙi kaman jiki guda, haka ake son muminai suna yin sahu sahu. Shi yasa al'umman manzo Allah wurin yaƙi sahu suke yi, haka kuma wurin sallah ma sahu suke. Wannan yana cikin bisharan da Ka'abul Ahbar ya bayar a cikin Attaura yanda suka gani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan sura ana ce da shi tusamma suratar Safi. Ana ce da shi suratar Isa, tusamma suratar Isa. Ana tusamma Hawariyun, suratar Hawariyun. Tusamma suratar Hawariyin. Me yasa ake ce mai suratar Isa? Domin ya zo wa iz qala Isa. Me yasa ake ce mai suran Hawariyina? Domin zaɓaɓɓen mutanen Annabi Isa kenan 12. Saboda shi ake cewa suratul Hawariyina, tusamma suratul Hawariyina, ko tusamma suratul Safi, ko tusamma suratul Isa. Ma li ghairi al-aqili, abinda bai da hankali shi yaka cewa ba. To domin ya rinjaya, an rinjayar da marasa hankali na bisa masu hankali. Ma fi samawati wa ma fi al-ardi, abin da ke sama da ƙasa, sabbaha Allah, sun tsarkake Ubangiji gaba da abin da bai dace ba. Duka sun tsarkake Allah. Komi na tsarkake Allah, awalimu kulluha, komi duka. Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Komi na tsarkake Allah. Komi na zikiri, sai dai mu ne ba fahimta. Zikiri kuma an hori, an ce a yi shi har wuri 10. Wuri 10 ya zo zikiri. Na farko, Allah ya ce mu yi zikiri ba lokaci. Allah ya ce mu yi zikiri ya sa mana lokaci. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha zikran kasiran. Ku kira Allah kira mai yawa, kaga ba lokaci. Sannan Allah kuma ya sa mishi lokaci. Wa sabbihu bukuratan wa asilan. Ku tsarkake Allah safiya da marici. Na biyu, Allah na gwada mana Kar mu rabkana, kar mu manta da shi. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum wala takun minal ghafilin. Na biyu kenan. Na uku, Allah ce mun yawaita zikiri shine tsiranmu. Tsiranmu yana tare da yawan zikiri. Allah ce uzkurullaha zikiran kasiran wadhkuru kasiran la'allakum ku cika min mana, la'allakum tuflihuna. Ku ambaci Allah da yawa, in kun yi za ku tsira. Allah ya ambaci zikiri, ya kula sakamakon masu zikiri inda zai sa su. Yace wa zakirin Allah kasiran wa zakirat adallahu lahum maghfiratan ajran aziman. Allah ya nuna muna hasara wanda bai zikiri, diyansa da dukiyansa suka hana shi zikiri, yayi hasara. Allah ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Allah ya gwada mana zikiri, yace masu amfani da zikiri su ne ana ce da su ulul albab, su yan zikiri kenan. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Su wane ne wannan? Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Ko Allah ya gwada mana zikiri har yanzu cikin Alkur'ani. Ya ce muna in ka ambace shi, shi kuma zai ambace ka, ya saka maka da ambatonsa. Ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha wazkuruni azkurkum, wazkuruni azkurkum. Allah ya ce ku ambace ni, ni ma ambace ku. Allah ya ce zikiri shi yafi komai duka. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala zikrullahi akbar. Haka Allah ya faɗa cikin Alkur'ani. Zikiri shi ke cika aikin kirki duka. Sallah Allah ya cika shi da zikiri. Fa iza qadaytum salata fadhkurullaha ko qiyaman wa qu'udan. Sallah Juma'a Allah ya cika tashi da zikiri. Fa iza qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Haji, aiki haji Allah ya cika shi da zikiri. Fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin. Aikin kirki duka Allah ya cika shi da zikiri. Hatta azumi ma, la tukmilu iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum. Aikin kirki duka Allah ya cika shi da zikiri. Zikiri yana game da sallah, yana game da sallah. Allah ya ce aqimis salata li zikri, ku tsai da sallah domin ku ambace ni, in ji Allah. Aikin haji duka yana da banye da zikiri. Domin manzon Allah ya ce ja'ala Allahu tawafa bil baiti wa sa'ya bayna safa wal marwati wa ramyal jimari li iqamati zikrillah. Allah ya sanya dawafi da ake yi. Allah ya sanya sa'ayi da ake Safa da Marwa. Allah ya sanya jifan shaiɗan domin a tsayar da ambatan Allah ne. Jifan shaiɗan ya kake yi? Ka ɗauki dutse ka ce bismillah Allahu akbar, bismillah Allahu akbar. Wurare kaman 10 Allah ya ambace zikiri. Allah ya kuma ce komai na zikiri, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Shi da ce ma fi samawati wa ma fil ardi duka sabbaha Allah. Ya zo da amari, ya zo da mali, ya zo da murari. Shi Allah shine mabuwayi, gwani mai ajiye ƙwarya gurbinsa.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku wanda kuka ba da gaskiya.
لم تقولون ما لا تفعلون.
Allah na zarge su, yana zargin su. Lima taquluna, me yasa kuke faɗan ma la taf'aluna, abin da ba ku aikatawa?
Abin da ba ku yi kuna faɗi za ku yi, ko kun yi ba naku ba ne ba, kun yi sai ku ce ku ka yi, kuna ƙarya. Lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan mansuba, maqtan mansuba ala tamyiz, inji masu nahawu. An taqulu ma la taf'aluna, ku faɗi abin da ba ku aikatawa. Kabura ya zama babban abu wurin Allah. Daga tsananin azaba. In an ce maktan nan, abin da ya fi ƙiyayya shine maktan. Ya girma maktan daga wurin azaba, sai mu ce azaba. Amma abin da ya fi ƙiyayya shi ake ce mishi maktu. Abin da kuke faɗi ba ku yi, da wanda kuka yi ba ku kuka yi ba, da wanda aka yi ba ku, kuna cewa ku kuka yi. Me yasa kuke yin haka nan, ji Allah? Allah na zargi mu ne. Wannan abin da muke faɗan nan ya girma, kabura, ya girma. Shine an taqulu, qaulukum, faɗin ku abin da ba ku aikata ba, kuna faɗin kun yi. Kabura ya girma, maktan daga wurin azaba. Sai mu ce azaba, amma maktan nan mafi tsananin ƙiyayya shine maktan. Ya girma a wurin Allah.
Na'am, har wa yau kuma dai muna ƙara yi ma malam happy birthday, saboda jiya 23rd April malam ya yi birthday 2021, ya yi birthday jiya. Shi yasa muna ƙara mishi kuma roƙon Allah cewa Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwanansa, Allah ya ƙara mishi shekaru maitin akan shekarun shi, albarkacin Sayyidul Wujudi. Kuma in mun duba cikin April ɗin nan Allah ya kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi yasa malam ma cikin April Allah ya kawo shi. Shi yasa zaka ji Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu cewa cikin ainihin kasidan Maulid yake cewa April shahrul ajami, cikin April Allah ya kawo manzo Allah. Haka kuma cikin April Allah ya kawo Sheikh Doctor Professor National Chief Imam, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Ku ci gaba da kallon mu akan wannan tasha namu na Hausa Television. Kuna iya ku visit mu akan website mu www.hausatelevision.com, kuma ku share, ku like, ku subscribe. Wannan shirin da kar ku manta yana zuwa muku ne daga nan Hausa Television akan shirinmu na azumin watan Ramadan. Shi yasa yan uwa ku ci gaba da kallon mu, insha Allah za mu kawo muku dukkan shirin ainihin wannan azumin watan Ramadan, ainihin wannan tafsirin malam cikin wannan watan.